Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin jerin shirye-shiryenmu inda muke tattauna akan al'amura daban-daban da suka shafi rayuwa. Kamar yadda muka saba a lokuta daga lokaci zuwa lokaci, mukan taɓa harkokin wasanni a cikin wannan waje da muka ce saƙo ko kuma lungun wasanni da muke ce da turanci Sports Corner. Yau kuma shirin namu ya yi babban kamu inda ya sami tsohon daraktan wasanni na jihar Kano kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars na jihar Kano, Alhaji Tukur Babangida. Alhaji Tukur Babangida, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, kuma za mu gabatar da wannan shiri ne tare da abokin aikina wanda kuma shine shugaban sashen wasanni na wannan tashoshi na Timebase TV Africa da kuma Timebase News Africa. Jamilu, sai sallama da masu kallon mu.
Masu kallo, barkanmu da warhaka.
To, Alhaji Tukur Babangida, bisa al'adar wannan shiri mukan fara ne takaitaccen tarihin baƙon da muka samu. Wani na Alhaji Tukur Babangida taƙaice?
To, Alhaji Tukur Babangida dai shi haifaffen Dawakin Tofa ne, amma kuma na tashi a Tudun Wada ta Nasarawa. Sannan kuma na zo na yi aikace-aikace. Na fara da malamin makaranta, don bayan na gama Teachers College ta Wudil, na yi malamin makaranta. Sannan na koma karatu dai na ATC, kuma daga ATC na yi ABU. ATC nan akan harkar wasanni ne. Haka ABU ma na yi digiri akan harkar wasanni ne. Kuma na fara aiki da hukumar wasanni ta jihar Kano a hijira 1978 bayan na yi bautar ƙasa. Na fara da organizing secretary, sannan kuma Allah cikin ikonsa har na zama shugaban wannan hukuma gaba ɗaya, shine na zama director sports a wurin.
To, Alhaji Tukur Babangida, ganin irin matakai da aka taka daban-daban a harkokin wasanni, kamar bisa tarihi, kamar yadda nake ji Jamilu yana faɗi, kamar ku ne kuka haɗa ƙungiyoyin da suke jihar Kano aka tashi ƙungiya guda ɗaya wadda aka ba suna Kano Pillars. Ya batun yake?
To gaskiya yadda abin yake, ƙungiyoyi guda uku ne suka tashi suka zama Kano Pillars. Amma a lokacin abin da ya faru, ni ina sakatare na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano gaba ɗaya. A hijira 1989. Lokacin aka sami matsaloli da yawa. Matsalolin da yawa kuwa shine da dai club club ne a Kano wanda yake ba gwamnati bace take ɗaukar nauyinsu gaba ɗayansu.
To, duk masu zaman kansu ne?
Duk masu zaman kansu ne. Wanda gwamnati take ɗauka a ciki akwai Reka, shine wata construction engineering
Kamfanin Reka.
Kamfanin Reka. Sannan sai kamfanin Works, shi ake kira Ministry of Works. To wannan su ne kamfani. Sannan sai Bank of the North, wanda yake bankin jihar Arewa.
Tsohon bankin jihar Arewa.
Yawwa, to shi yake ɗaukar su. To sannan akwai wasu club club ɗin kamar na unguwanni, akwai na matasa wanda yake Matasa Travels ne suke ɗauka a lokacin. Akwai na Hijack, wani Bayamale yake Katsina nan, a nan gidansa yake, a nan wajen Rijiyar Lemo kenan. Shi su ne wanda maza suka koma Jigawa suka zo suka zama Golden Star. To amma abin da ya kawo wannan har Kano Pillars ta zama Kano Pillars shine cewa kamar Water Board, ai, Reka suka ce su ba za su iya ci gaba da ɗaukar nauyin club ba. Bank of the North suka ce ba za su iya ɗaukar nauyin club ba. Reka, a Ministry of Works suka ce ba za su gaba da ɗaukar nauyin club ba. Sannan Raka Rovers, wanda yake Raka ne suke ɗaukar, su ma suka ce duk ba za su iya ci gaba da ɗaukar nauyin su. Muka samu Rex Raka a Lagos, shine shugaban Raka. Shi ya ce gaskiya ba zai iya ɗauka ba, saboda haka sai North Brewery suka ce su za su ɗauka. Shine North Brewery suka ɗau Raka Rovers.
Wato kamfanin barasa na Arewa.
Kamfanin barasa a lokacin. Suka ɗau Raka Rovers. Saboda haka wannan kotun da wannan kamfanuka guda da Bank of the North da Reka da Golden Star da Reka da Bank of the North da Golden Star, saboda haka su Sai muka ce to tun da su ba za su iya ba, the best thing shine cewa bari mu sami mu tada club guda ɗaya mai ƙarfi.
Haɗaɗɗen kulob.
To shine ya kawo aka haɗa su, shine Kano Pillars ta tashi. Da aka ce za a fara professional league, muka haɗa su, Kano Pillars ta tashi, aka ce to wace rijista za a ɗauka? Saboda haka sai muka ga cewa rijistar za mu ɗauka rijistar Bank of the North. Saboda haka muka ɗauka rijistar Bank of the North. Bank of the North suka ba mu duk da gidansu, club house ɗinsu da duk abin da yake ciki, sannan da motarsu duk suka ba mu. Muka mai da su property ɗin Kano Pillars. To wa'annan club ɗin guda uku su suka haɗu aka yi Kano Pillars.
To, Jamilu, da yake kafi ni ido a harkokin, ina ga sai ka ɗora.
To ni, Malam Abba, tambayar da zan yi wa Tukur Babangida, lokacin da yake chairman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, a Kano Pillars ta samu nasarori da yawa. Nasarori masu ɗimbin yawa. Saboda haka zan so in ji menene sirrin hakan?
Eh to, alhamdulillah, shi dai duk abin da ka sa a gaba ka yi shi saboda Allah. Kuma ya kasance cewa kana da commitment kuma kana son yin wannan abu. Tunda ita kanta harkar wasannin nan ai ra'ayi ne ya sa muka shiga ciki, kuma ra'ayi ne ya sa muka karanta har kuma muka zo muka shiga ciki.
Gaskiya ne.
Ni kaina lokacin da nake karatun ban yi tunanin ma zan yi aiki a ma'aikatar wasanni ba, amma sai kasance cewa ina da sha'awar yi. Saboda haka shi sa bayan ma na gama karatu an tura ni Gwammaja 2 in je in yi teaching. Daga baya sai nace kai bari in shiga in tafi harkar wasannin nan tun da shi na karanta. Saboda haka commitment shine ya kawo ci gaban ita kanta Kano Pillars. Kuma with honest da ka zama cewa you are honest. Duk abin da kake yi ka yi fi sabilillahi. To wannan shine mun fara Kano Pillars a hijira 1990, lokacin da aka fara professional league. A lokacin da aka fara kuma Isiyaku Muhammad, Allah ya ji ƙan rai, shine chairman ɗinta na farko. Ni sakatare ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano gaba ɗaya. Saboda haka FA kenan.
FA kenan.
Kuma tana ƙarƙashin mu. Amma saboda ni ma'aikacin council ne, sports council a lokacin, dole Pillars ɗin dai a nan wajena, a wajen mu take. Saboda haka Isiyaku Muhammad shi ya fara yin chairman ɗin, kuma duk wanda ya san shi ya san mutum ne jajirtacce wanda yake da ra'ayin ci gaban harkar wasanni a Kano. To wannan ya taimaka ƙwarai da gaske ga nasarorin da ita kanta Kano Pillars ta samu.
Masha Allah. Alhaji Tukur Babangida, a can zamanin da ko lokacin da suka wuce akwai rigingimu da ake samu tsakanin magoya baya, kuma kun taimaka kuka daƙile wannan rigingimun. Ya ake kuka yi hakan?
To da ana samun rigingimu gaskiya ne, ba ma irin na unguwanni da kuma tashin hankali kamar a stadium ma in aka tashi, da yake kusan a Sabon Gari stadium muke yi, Pillars Stadium. Ko inyamurai da masu kantuna da suke Sabon Gari, duk da za a yi bal ɗin tashin hankali, to rannan fa kantunan za su rurrufe. Ko kuma kowa ya tsaya a gefen kantuna, saboda in rigima ta taso tun daga cikin stadium, 'yan iska kuma za su shiga cikin Sabon Gari su dinga musu ɗauke-ɗauke da sauransu. To amma mun yi ƙoƙari da haɗin kan jami'an tsaro da sauran jama'a domin mu ga cewa irin wa'annan abubuwan an dakatar da su. Da har asibitin Mission, har su kullum maganarsu shine cewa ana yawan sa tear gas kuma yana shafar masu ciwon idon da suke kwantawa a SIM. Saboda ga asibiti ga stadium.
Ga asibitin, Haka.
Saboda haka su kansu sai suka wannan magana. Kuma ni sanin da ne dai kusan na ƙarshe da aka yi ma wanda yake dai an yi sosai shine radda aka yi wasa tsakanin Pillars da North Brewery.
Wata shekara?
Shine ba zan iya tuna shekara ba, kuma ina jin Challenge Cup.
Wato shi ne faɗan da aka yi mafi muni.
Ni dai shi ne fi sani mafi muni da aka yi, wanda aka farfasa duk kusan traffic light ɗin da take
Wanda ya
Kano.
hanyar da ake zuwa stadium ne an fasa ta. Sannan kuma a lokacin Tony Ekazubo shine chairman na Nigerian Football Association, group captain.
Soja ne ma a lokacin.
Soja ne.
Air Force ne, shi ne chairman ɗin, ya zo stadium ranar. Sannan da shi da Olayin Kasile.
Olayin Kasile.
Olayin Kasile shi kuma shine commandant na barikin Bukavu.
Bukavu.
Duk sun zo, aka zo ko aka tashi aka ta watsa tear gas a cikin stadium ɗin, kowa ya kama gabansa.
'Yan kallo da 'yan wasa sun kowa ya ji da jikinsa.
Kowa ya ji a jikinsa, kowa ya kama gabansa. Kuma rannan ɗin wato ashe na Golden Star ce. Golden Star ce da Raka.
Golden Star ne da Raka.
Golden Star ce da Raka.
Na fahimta.
Golden Star ce da Raka, dan rannan Golden Star ta ci Raka biyu. Saboda haka kowa ya watse, amma 'yan bal suna nan. 'Yan Golden Star ya kasance mutum bakwai, muka ce sai an ƙarasa bal. Dan ni ban gudu ba, ina cikin stadium.
Sai an ƙarasa bal.
Sai an ƙarasa, tunda dai doka ta bar in mutum bakwai suna yawwa. Dan ba gola ba abu, haka dai aka yi aka ƙarasa bal ɗin. Amma dai an sha wahala. An sha tear gas. Amma dai alhamdulillahi abubuwa a hankali a hankali da wayewa da mutane kai a cikin rediyo da kuma su jami'an tsaro. Abubuwan kuma da ake a stadium mun yi ƙoƙari muga cewa an daƙile shi, kamar irin shan ganye da ake yi da sauransu.
Ranka daɗe, lokaci fa yana nema ya ci mana. Jamilu, tambayar ka ta ƙarshe. Ranka daɗe, ka amsa ta a taƙaice.
A ƙarshe, tambayar da zan yi wa Alhaji Tukur Babangida, wani fata za ka yi wa harkar wasanni a jihar Kano?
To alhamdulillah, ni fatan da zan yi shine cewa gini ne muka riga muka yi, saboda haka so muke ginin ya ɗore. Fatan mu shine cewa Allah ya sa harkar wasanni a Kano ta ci gaba. Kamar yadda yanzu Pillars nan take ci gaba, muke fata mu ma a ce Kano Pillars ɗin nan ta kai matsayin yadda irin su Manchester United suke da sauransu a ƙasashen waje. Kuma a yanzu ko a Najeriya ma banda Enyimba ba wanda ya fi Kano Pillars. Saboda haka fatan mu zo mu wuce Enyimba ita kanta. A ce kawai Kano Pillars, in an tashi maganar wasannin harkar bal a Najeriya a ce Kano Pillars.
To jama'a masu kallon mu, a madadin shi Alhaji Tukur Babangida, tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, tsohon darakta, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, tsohon mai kula da harkokin wasanni ma a matakin ƙasa, da ya ba mu lokaci duk da mun gaya masa za mu yi wannan hira da shi ne a ƙurace, yadda mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Tukur Babangida. Sannan shi kuma abokin aiki na Jamilu da ya tallafa shirin ya zo, Jamilu, ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, sai wani lokaci mun ƙara saduwa.
To a madadin dukkanin abokan aiki da suka yi ɗawainiya har wannan shirin ya zo gare ku, ni Abba Hamis Sani nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan tashar talabijin ta Time Base TV Africa.